Don haka a karan farko kai malami kar ka umarci mutane da yin sallah. Wa indahum shirkun, alhalin kuma mushrikai ne su. Mutane wannan da guru, wannan da laya, wannan da kambu, wannan yana zuwa gurin gobe da nisa, wannan yana da boka a jeji, wannan yana da aƙidar cewa shehunsa ya fi Allah, wannan yana zagin annabi, wannan yana tiƙar rawa akan titi da sunan maulidi ko ya ce to kar ka zo ka ce musu sallah sallah, a'a, wanke wannan shirkar da ke tattare da su tukunna, sannan sai ka gina musu maganar sallah. Domin duk sallar da za su yi idan akwai wannan dandakalar shirkar a cikin zuciyarsu, wallahi ba za su yi ga aljanna ba. Wala ta'murhum bisiyami, malam ya ce kar ka umarce su da yin azumi, wa zakata, da fitar da zakka a dukiyarsu, wasilatul arhami, da sada zumunci. Ka duba yadda sada zumunci yake da muhimmanci jama'a, wanda hatta Annabi Muhammadu ya ce daga cikin fa'idar zumunci duk masu yin sa a family ba za su yi talauci ba. Jama'a ba talauci muke tsoro ba. Annabi ya ce idan kana sada zumunci babu kai babu talauci, haka manzan Allah ya faɗa. Amma duk da wannan muhimmancin da zumunci yake da shi, malamai suka ce kar a koya wa mutum shi sai ya san la ilaha illallah. Wa kaza wa kaza, malam ya ce da kaza da kaza duk kar a koya wa mutane. Wa hum yushrikuna billahi, alhalin suna shirka ga Allah. Kai jama'a, abin da zai sa Annabi Ibrahim ya faɗa da baban shi don Allah abu ne na wasa? Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Baban Annabi Ibrahim ya ce idan baka daina wannan maganganun ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan sa a jefe ka, don haka ka kaurace ka bar gurina. Ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya baba, zan je in nema wa Allah, in nemi Allah ya gafarta ma wannan tabargazar da kake yi. Allah yana sauraro na, yana jin magana ta, yana mutunta ni, in ne magana Allah zai saurare ni, don haka zan gaya wa Allah matsalata. A can wani guri da ya zama baban Annabi Ibrahim ba musulmi ba ne, ba zai kuma mutu da musulunci ba. Allah ya faɗa mana ya ce falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ya bayyana wa Annabi Ibrahim cewa mahaifinsa maƙiyin Allah ne, shi ma sai watsar da kashin shi. Kai dai ka san ba yadda za a yi ɗa ya watsar da uban shi in ba maganar tauhidi da aƙida ba, sai dai in ba ɗan kirki ba ne. To Annabi Ibrahim ɗan kirki ne ko ba ɗan kirki ba ne? Ɗan kirki ne, annabin Allah ne.